Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba wa dakarun sojin ƙasar umarnin bankaɗo waɗanda ke da hannu a kashe sojoji 16 da aka yi a jihar Delta da ke da arzikin man fetur a yankin Niger Delta, tare da bayyana kisan a matsayin dabbanci da ɗaukacin al'ummar Najeriya ba za su lamanta ba. Ya zuwa wayewar garin yau Litinin, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa sojojin Najeriya na ci gaba da ƙona dukkan gidaje da sauran gine-ginen da ke yankin tun bayan da wasu fusatattun matasa suka hallaka sojojin ƙasar kimanin 16 waɗanda ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin tun bayan barkewar rikicin ƙabilanci da kuma na mallakar ƙasa a yankin Okoma da ke jihar Delta. Mai magana da yawun dakarun sojan Najeriya, Janar Christopher Musa, ya musanta kai harin ramuwar gayya yankin, inda ya shaidawa Reuters cewa ƙoƙarin bankaɗo waɗanda suka gudanar da aika-aikar suke yi, ba wai mai da martani ba. Wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a wannan rana ta Litinin ya bayyana cewa rabin al'ummar Gaza na fama da tsananin yunwa, musamman a yankunan arewacin Gaza, da hakan ka iya jefa rayuwar mutanen cikin haɗari. A cewar rahoton, wato Falasɗinawa miliyan 1.100 za su sake fadawa wato gararin yunwa daga tsakiyar watan Maris ɗin nan da muke ciki zuwa watan Mayun shekarar nan, idan har ba a ɗauki matakin gaggawa ba na shigar da kayan agajin jin kai zuwa yankin. Rahoton na zuwa ne a daidai lokacin da babban jami'in diplomasiyar EU Joseph Borrell ke cewa mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a yankin zirin Gaza ya maida yankin makabarta mafi girma a duniya. Kafin yaƙin, Gaza ta kasance buɗaɗɗiyar gidan yari mafi girma a duniya, inda sannu a hankali wajen ke rikidewa zuwa buɗaɗɗiyar makabarta mafi girma. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Babban jami'in diplomasiyyar EU Joseph Borrell ya bayyana cewa ba a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da ya baiwa Vladimir Putin nasara cikin daidaito da adalci ba. Kasancewar an yi amfani da ƙarfi da kuma tursasawa jama'a wajen zaɓen, har ma da batun murkushe 'yan adawa da kuma ƙauracewa masu sanya ido. Borrell ya sanar da hakan ne ga manema labarai a birnin Brussels, inda ya kara da cewa an yi amfani da cin zarafi da karfa-karfa wajen gudanar da zaɓen. Kazalika, wata sanarwar haɗin gwiwa da mambobin EU 27 suka fitar sun sanar da cewa babu adalci wajen gudanar da zaɓen, kuma an yi amfani da ƙarfin iko wajen hana 'yan adawa shiga zaɓen, musamman waɗanda suke goyon bayan wato Ukraine. EU ta kuma yi Allah wadai da yadda hukumomin Moscow suka shirya zaɓe a wasu daga cikin yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye.